Kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya. Asalin shugabanci a cikin al'umma annabawa ne da malamai suke yi. Faɗawa shugabanci a hannun 'yan duniya wani abu ne da ya zo daga baya, kuma tun daga lokacin da 'yan duniya shedanu masharranta suka fara shugabantar duniya, duniya fa za ta koma masharranciya, domin kuwa gangar jiki yana bin kai ne. Shin ba ka ganin duk inda kan maciji nan gangar jiki ke yi? Ko ba ka ganin duk inda akuya ta sa kai nan gangar jikinta yake sa kai? Kamar da shugabanni suke, haka sauran mabiya za su kasance. Kamar da kai yake, haka gangar jiki za ta kasance. Wannan shine hakika, ba wai maganar yanda gangar jiki yake ba haka kai zai kasance. Ma'ana kamata kunu walla alaikum, in kun zama na banza za a baku shugabanni na banza, ba haka ba ne. Hakikanin gaskiya, in kun wato shugabannin ku sun zama na banza, wannan zai zama sanadi na zaman ku mutanen banza, domin za su daina hukunci, za ta sa muku yin abin da bai dace ba. Allah Ubangiji ya kyauta. A Sheikh Afakallahu Bauchi, ɗalibin al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, da salo irin na Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, yayi tsokaci game da siyasa wacce guguwar ta gangamo da kuma wato fitintunin da suka yi a wannan lokacin na sukar shigar malamai cikin siyasa ɗin. Mun yi magana game da komawar sanatan Bauchi ta Kudu, a Sanata Shehu Buba, zuwa ga jam'iyyar PRP. Muka kwaɗaitar da al'ummar Bauchi da su zaɓe shi domin nagartacce ne, ingantaccen mutum ne. Galibi masu sukarsa daga waɗanda suke ƙin gaskiya sai waɗanda ba ma su san waye shi ba. Kamar yadda wasu suka dage sai sun soki shigar malamai siyasa, suke sukar wato siyasar Profesa Isa Ali Pantami da kasancewarsa ɗan takarar gwamnan jihar Gombe. To, a cikin wannan bidiyo za ku ji cikakken tsokacin Malam Afakallahu Bauchi kan wannan batu, yana mai wayar da kan al'umma game da tasirin mutanen kirki a cikin siyasa, domin rashin ire-iren su ne yasa siyasa ta gurɓace kuma shugabanci ya lalace gaba ɗaya, al'umma ta gurɓace, aka shiga cikin matsananciyar wahalar da ake ciki da kuma bayan da aka samu a Najeriya.
Iska in ba dai Allah ya kawo ɗauki ba. Na biyu shine in lokaci yayi da mu kutsa kan abin da ya shafi siyasa, wadda a yanzu kaɗanta to ƙararrawansa ta kaɗa, sai ma tukuna in an dawo daga hajji. Yanzu da ka ji sakat, amma in an dawo gangan siyasan da ta buga da kyau. Allah ya sa mu ga alheri. To, na farko, a ƙur'ani Allah ta'ala ya ce: "Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama." Iyaka masu tsoron Allah cikin bayin Allah su ne malamai. To, duk yanda malami yake koya yake wajen lalacewa, yana cin darajar sannan na malanta. Duk yadda malami yake wajen lalacewa da kai kake kallo cewa ya ɓaci, wallahi yana da kima da Allah ta'ala ya bashi fiye da inda kai kake tunani. Allah ya ba da kima a ƙur'ani wa malami. Ko da malami ya shiga siyasa, wallahi ba ɗan iska ba ne. Kuma wai shiga siyasan nan, kar ka taɓa tunanin wai an ajiye malantansan a gefe. Neman siyasa ba neman iskanci ba ne, neman shugabanci ba neman shan giya ba ne, ba neman karuwanci ba ne, ba wai a'a an zubar da mutunci ba ne, kuma ba wai Allah ya goge wannan darajar da Allah ya bashi a Ƙur'anin ba ne. Abinda annabi ya faɗa akan kimarsa ba wai ta riga ta lalace ba ne. Duk wanda yake tunanin cewa wai lalacewan malami ya zo lokacin da ya ce yana neman shugabanci, da wannan jahili ne, kuma wawa ne, kuma zindiki ne, ko shi waye. Na fata muna fahimta. Domin babban malanta shine malantan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya shugabanci duk duniya gabaki ɗaya. Duk malamin da ba malantansa irin kwaikwayon manzon Allah ba ne, malanta ce ta iska, malanta ce ta banza, malanta ce ta shedan. Domin annabi ya yi shugabanci, bayansa kuma ya ce Abbakar, bai faɗa ba, ya yi ishara akan haka. To kuma ba wani malami bayan manzon Allah cikin wannan al'umma kaman Abubakar. Ya shugabanci duniya, ya zauna a kujeran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayansa an ɗaura Umar, Umar ya yi jagoranci. Bayansa an ɗaura Uthman, Uthman ya yi jagoranci. Na ƙarshensu a Khulafa'ur Rashidin shine Aliyu. To, duk waɗannan gabaki ɗaya an ɗaura su akan khalifanci. Amma khalifancin nan da aka ɗaura su, ita ce ma asali a samu malami yana kan shugabanci. Domin annabawa a Banu Isra'ila su ne shugabanni, su suke shugabanci. Kuma kalman siyasa ba kalman maguzanci ba ce, ba kalman turanci ba ne.
Ba kalman wata yare bace illa Larabci, domin daga lafazin sasa ya susu siyasatan, sasa ya susu siyasatan, kalma ce ta wato Larabci. Shi yasa mai Alfazazi ke cewa fasasa bi dhakal khalqi linan wa shiddatan. Mazala ya shugabanci waɗancan halittu da tsanani da kuma zafi, wanda yake gwada maka kalman siyasa kalma ce wadda take ta musulunci, kalma ce ta Larabci. Da haka in dai kalma ce ta Larabci, masu ita ishu ne malamai. Wannan ina yi ne da jahilai na Najeriya wanda suke amsa sunan musulunci amma ba su san menene musuluncinsu ya ginu a kai ba. Idan da ka sani, ka sani, hatta sarauta, rawanin nan da ka gani aka mai da ita na gargajiya, ba ta gargajiya ba ce, ta musulunci ne. Wanda suka kafa wato musulunci a Najeriya, mujaddadi shine Uthmanu Dan Fodiyo. Hatta wasan sallah da kaga ake yi ɗin nan, ake rawani, wallahi tallahi wasa ce ta musulunci, asali haka take. Domin caffan nan daga an kawo ta, ana gwada maka sarki ya tura an je an yaƙi kuma an dawo an yi nasara, ko kuma suna gwada mun kawo maka cappa, tura mu inda ka so, hana mu inda ka so, a je a yaƙi. Ana masa mubaya'a ne, shi kuma yana karɓan cappa. Tarihi ne ake gwada maka tuntuntunin haka ake yi. Ina wannan maganan ne dangane da darajar Sheikh Professor Isa Ali. Kar wani wawa ya manta da cewa Isa Ali malami ne. Kar wani wawa ya manta da cewa Isa Ali ya zo yana neman shugabanci daidai da neman shugabancin da Annabi Yusuf ya yi. Inda ana da mutanen kirki, ya fito ya ce a bashi shugabanci? Ai ba da a faɗa ba. Amma dukkan mutanen banza ne wanda za su fito ɗin, kuma kowa ya ji a jikin shi a hannun mutanen banza ɗin. Kowa ya ji a jikin shi. Waye wanda yake murɗa mana moto kuma? Da Allah duk wanda ya zo ya daina murɗa moto. Huɗu ba kanta an ana yi, ba a san ana magana. Don haka ‘yan uwa musulmi, kowa ya fahimta, Profesa Isa Ali ya zo a matsayinsa don ya jaddada abin da Annabi Yusuf ya yi. Domin Annabi Yusuf da ya zo neman shugabanci ya ce, "Ij'alni ala khaza'inil ard inni hafizun alim." Sanya ni akan taskan ƙasa in zama minista. Sai faɗi dalili, inni hafizun, saboda ni mai kiyayewa ne. Shi mai kiyayewa ne. Ya faɗi haka sakamakon babu masu kiyayewa. Barayi ne, 'yan duniya ne, 'yan iska ne, mushrikai ne, shashasha ne. To shi yasa Annabi Yusuf ya ce inni hafizun, ni mai kiyayewa ne, sai ƙara da alim, kuma ni mai ilimi ne. To wannan kalma da ya ambata, hafizun, ni hafizi ne, mai kiyayewa ne, zan riƙe amana ne, sai ya ce kuma alimun, sai ya ce kuma ni mai ilimi ne. Kaga Allah ya ce ai fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kar ku yadda ku zuga kanku, Allah shi yafi sanin mai takawa. To da Allah ya ce kar ku zuga kanku, sai ga Annabi Yusuf ya zuga kansa, ya ce ni mai kiyayewa ne wajen dukiyarku, wajen amanarku, wajen kaza, wajen kaza, sirrinku, kaza kaza. Duk wannan shine ma'anarsa. Kaga ya zuga kansa, sannan sai ya kira kansa kuma mai ilimi akan dukkan abin da za a yi. Yayin da marasa ilimin suka fito, ya gwada shi ya fi cancanta ya fito da kansa, saboda shi ne ilimi ne. To kaga ya ci karo da aya kenan? Bai ci karo da aya ba. Wannan abin da Annabi Yusuf ya yi, ya halatta masa yi haka saboda ittiraran, an samu tilasti ya kawo haka, dole ne ta sa ya samu kansa, dole ya faɗi haka. To shi yasa malamai suka ce idan an samu wanda wato yake da wa'annan quality, kuma yayin da mutanen da ba su da quality suka fito, to abin da ya kamata shine ka fito ka gwada quality ka. Ka je karanta Aljami' li Ahkamil Qur'an na Imam al-Qurtubi, a ƙarƙashin wannan aya ka ji bayanan da yayi.
Wannan yake gwada maka halaccin haka. Ya halatta malami ya fito ya nemi shugabanci, kamar yadda shi Annabi Yusuf ya fito ya nemi shugabanci yayin da al'amari suka gurɓace. Yayin da al'amari suka gurɓace. Kuma sannan shi ɗan Najeriya musulmi ya kamata ya zamanto mai hankali, kada zamanto jaki, jahili, wawa ta ɓangare guda biyu. Na farko, kar ka zama jaki, jahili, wawa ta ɓangaren al'amarin addininka. Ka zama baka san komai ba akan addininka. Ka sa baki kana maganganun da Allah zai iya jarabtanka. Ka sa baki kana maganganun da Allah zai iya jarabtan Najeriya ga baki ɗaya. Ya kamata ɗan Najeriya musulmi mai hankali ya aiki da hankalinsa, ya san da wa yake yi. Kana yi da Allah ne, kuma sannan kana yi da malantan Malam Isa Ali. Kuma taɓa malantan Malam Isa Ali, duk malamin da ya ji wai ba shi aka taɓa ba ya ja bakinsa ya shiru, wallahi kai ma malantanka ake taɓawa. In an keta malantansa, malantanka kai ma ba za ta jira ba, sai an keta naka. Domin Ƙur'ani abin da ya gwada mana shine annabawa gadon da suka bar ma malanta kenan. Lokacin da Allah ya turo mala'iku su je su halakar da mutanen Annabi Lutu, sun sauka gidan Annabi Ibrahim. To a lokacin da suka sauka gidan Annabi Ibrahim, sai suka ba shi labari, za mu je mu, wato za mu je mu halakar da mutanen Sadum gabaki ɗaya, za mu halakar da su. Annabi Ibrahim hankalinsa ya tashi, hankalinsa bai kwanta ba. Sai ya ce, ƙala inna fiha luta. Sai ya ce a cikin wannan alƙarya akwai wani, akwai ɗan uwa na Annabi Lutu. Yaya za ku yi da shi? Za ku halakar da shi? Kuma hankalinsa ya tashi. Me yasa hankalinsa ya tashi? Saboda dalili, shi annabi ne, annabtansa daidai take da annabtan wancan. Don haka hankalinsa ya tashi, ya kai maganan ya kai ta kan wannan. Suka ce, nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlahu illa imra'atahu kanat min al-ghabirin. Da mu tsiratar da shi da iyalansa, sai dai matarsa tana cikin halakakku. Kafin Annabi Ibrahim hankalinsa ya kwanta. Har ana kai mana hari, jahilai suna cewa wai masu karantarwa sun yi shiru, sun bar Isa Ali, ba sa taimaka masa. Kai kana jin daɗi ana ya galgala mutuncin malantan malami ɗan uwanka? Wannan wauta ne. Dama ɗan arewa sakarai ne. Allah ya shiryar da mu. Na biyu shine kar ka zama wawa kuma jaki, dabba a matsayinka na musulmi a rayuwar duniya gabaki ɗaya. Peter Obi ba musulmi ba ne, Kirista ne, an ce kuma fasto ne. To amma fito wanda Peter Obi ya yi, gaya min Kirista guda ɗaya da ya zagi Peter Obi. Osinbajo fasto ne, gaya min Kirista guda ɗaya da ya fito ya zagi Osinbajo. Mu muka taso muka taya su zagin ɗan uwansu. Ka gaya min guda ɗaya. Babu. Fastoti daga kudu, gwamnoni, an ce guda shida ne. Gaya min, mu ba musamman wai sun yi ba fa, sai da wannan rikicin ya fito ake ɗan bincika yaya aka yi suka yi wannan shugabanci. Ba mu ji ana zagin su irin yadda mu muka zama to jahilai muke zagin namu ba. Sannan kuma shin fitowan Malam Isa Ali, ko ka san dalilin da ya sa da 'yan siyasan da arnan suke yaƙarsa? Kai baka sani ba. Shi ɗan siyasa musulmi jahili ne, dabba ne. Saboda me yasa? Idan ya fito ya bari shugabanci ya ƙwace a hannun jahilai, Ya koma hannun malamai wanda Ƙur'ani zai iya juya su, hadisan manzon Allah zai juya su, mahaddatan Alƙur'ani, mahaddatan hadisan manzon Allah. Na'am, wallahi wallahi, tun daga ranar jahili ya daina shugabanci, ya kuma daina cutanka. Ba haka bane? To sai suka taho suna yaƙar malantan kadda ta hau. Ku gano inda shugabancin take. Dan yanzu Isa Ali idan ya hau mulkin Najeriya, dan rantse maka da Allah ba zan yi mulki ba, ba dan yi kafara ba. Wallahi idan ya ƙi ji, ka tafi Kano ka kai ƙaransa wajen Abdulwahab Kano, wallahi sai ya je ya wanke shi da mari. Haka ne ko ba haka bane? Balle ma ba a kai ga haka ba. Kuma dukiyan al'umma da aka ci sai an mayar. Su jahilan musulman 'yan siyasa shine dalilin da yasa suke ɓamɓare malamai, ba sa son su a ciki. In dai an sa su a ciki, satan da aka yi ba za su rufa musu asiri ba. Kuma daga lokacin in daɗin mulki ta yi, kuma talakawa kun gane, wala ba za ku sake zaɓen jahili ba. Na biyu, kai musulmi ɗan siyasan Najeriya mai ra'ayi na dabba, ka ƙara ganewa, in da ka gane ka gane. Su ra'ayin manyan ku 'yan siyasa ka jita, su ko ba ruwansu. Ra'ayin kuma arnan Najeriya shine kullum ba sa son ku da haka. Idan sun so ku da haka, sun karya addininsu, sai ku kuma kuka taya su wajen dakusar da addininku da kuma ƙarfafa musu gwiwa. Su kuma sun gano ku ba ku da hankali, sai suka fito muku ta hanyar siyasa. Akwai maganganu manya wanda ba na son faɗansu, amma zan yi shiru, mai hankali ya gane. Ƙasan nan yanzu ka san wanda suke mulkanta. Akwai wanda yake garinsa ya rantse da Allah, musulmin garin su ne majority, su ne da yawa, amma ya hana ma musulmi deputy a cikin garin. Ya faɗa da bakin shi, ya ce in ina raye, in ina raye, ya ce babu yanda za a yi musulmi ya jagoranci wannan garin. Ita ce Adamawa. An san Adamawa aiko? Ya rantse da wannan, wani arne ne a wajen Taraba, Taraba nake so in ce. An fahimta? Ya rantse da Allah cewa ba za a yi shugabanci musulmi a wajen ba, kuma musulmin ya ci, an danne masa. Wallahi lokacin da ake zaɓen wannan lokacin, shekara 4 da suka gabata, wallahi wannan zaɓen shi ya ci. Sun gaya min, muna yin waya, hankali na ma can ya tashi. Wallahi duk musulmin sun yi, amma haka aka hana, aka murɗe, aka yi ƙone-ƙone ma, musulmin ma da suka je bin haƙƙinsu aka kakkashe wasu. To yanzu da iya wannan garin yake da wannan tunanin, yanzu kuma tunaninsa ya bi ta wajen kafan wata mata. To duk ƙasa, dukkan jihohinmu yanzu an ƙaƙaba mana wannan. Shi yasa kake ga ake ta mana tsiya. In ka ga an baka, to akwai aikin da daka musu ne a Kiristance, saboda sun san kai lusari ne, banza ne, jaki ne, baka da kishin addini. Da iya bi ta hanyanka a mai da kai guga, a zuro maka mu su riƙe igiyan, su yi ta janka, suna control ɗinka a can, su riƙe remote control ɗinka a can, a yi ta juya ka. Wannan ina faɗa ne, duk wani wanda yake musulmi, ka mai da hankalinka da zagin Isa Ali, ka mai da hankalinka. Wallahi komin darajan hoda, darajan hoda a tambaye mijin mummuna, darajan hoda a tambaye mijin wa mummuna. Duk inda ya kai muna son sa ko muna tare da shi. Kuma duk ɗan halal ya jefa masa ƙuri'a, ya kasa, ya raka, ya jira, in an taɓa kai ma ka taɓa. Wannan shine magana guda ɗaya. Don in ba haka ba, dai ci kuma da su murɗe, dai ci kuma da su murɗe. Zance na ƙarshe shine, ko da dai ina ga lokaci yayi, wa aqulu qawli hadha Wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يقول الله تعالى: وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور. ويقول أيضا: إنما يخشى الله من عباده العلماء. ويقول أيضا في سورة مجادلة: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والذين أوتوا العلم الدرجات. Allah ya ce wanda Allah ya ba su ilimi suna da daraja. Kai musulmi ka san darajar malami, kai musulmi ka san darajar malami. Muna roƙonka ya Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu sa'a. Kuma alhamdulillah an kawo saniya daga gwamnatin jiha kamar yadda ta saba a wannan masallaci, kuma an yi leda leda ya kai leda 100, amma waɗanda muka samu suka dinga, wato an yi list, su Malam Jamilu da su Malam Cindo, Allah ya saka musu da alkhairi. Wallahi duk gidajen nan dan a tura an samu su sun shiga cikin wanda ba almajiranmu ba. In an tura mutum kawai in yayi lungu sai ya wuce, wanda kuma yake miƙawan wani sai ya rage. Da haka wanda saƙonsu bai iso ba, to ba laifinmu ba ne, laifin yaranku ne da kuka haifa marasa tarbiyya. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.